Another day has gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye. Someone tell me why.
Barkan ku dai, sunana Aminu Mikaga. A yau ina so zan yi magana ma 'yan uwana su san mahimmanci da kyan da yake cikin zaman lafiya da haɗin kai. Idan muka duba za mu ga yanzu mun tsinci kanmu a wani zamani ne wanda 'yan Najeriya suna tsoron su zauna a kowane ɓangare. Ɗan arewa yana tsoron ya je kudu ya zauna, ɗan kudu yana tsoron ya zo arewa ya zauna, haka kasuwancin duk muna yi cikin tsoro. Ba kuma ba ne ya jawo irin wannan abin illa ƙiyayyar da muka koya wa yaranmu da ƙiyayyar da muka ɗauka muka sa. Amma lokacin da ɗan Najeriya ya gane cewa addini ba wai abin da ake amfani da shi ne ake yi, addini yana nuna hanya ne zuwa ga Ubangiji. Lokacin da aka gane cewa yare ba wai abin da ya raba mutane ba, ɓangare ba abin da ya raba mutane. Waɗannan addinan da yaren da ɓangarorin su suka haɗu suka zama Najeriya. Waɗannan su suka haɗu suka ba da Najeriya. Idan ɗaya daga cikin wannan ya rabu, to shikenan, babu Najeriya ta rabu. Idan lokacin da muka zo muka fahimci da cewa muka ga Bayarabe zai iya riƙe hannun Bahaushe ce wannan ɗan uwana ne, ko Bahaushe riƙe a hannun Inyamuri ya ce wannan ɗan uwana ne, to a lokacin da za mu fahimci da menene ake cewa zaman lafiya, a lokacin za mu san yadda ake gyara ƙasa. Amma irin wannan zaman da muke yi, muna koya wa 'ya'yanmu ƙiyayyar junanmu. Shi yasa yau muka tsinci kanmu a cikin wani rayuwa kowa yana kuka. Idan da a ce za mu gane cewa kowa fa ɗaya ne, Najeriya wannan tutar da muke da shi green white green ya ishe ka gane cewa ba ƙasa ba ne ta mutum ɗaya, ƙasa ne ta mutane da yawa. An ba mu 'yanci ne saboda mutane da yawa su haɗu su gyara ƙasar. Yare ɗaya da ɓangare ɗaya ba za su taɓa iya ci gaba, dole sai sun nemi mutane. Shi yasa muke da mutane, muke da yare kala-kala, muke da addinai kala-kala, al'adu da gargajiya kala-kala, saboda mu haɗu mu gyara ƙasarmu. Amma mu mun kasa gane haka, sai wannan rabuwan da muka yi sai ya sa muke lalata ƙasarmu. Yau gashi wannan ɓangaren sai su suna so a ba su nasu, wannan ɓangaren sai ba suna faɗa da wannan. Yau mun zo mun tsinci kanmu cikin wani rayuwa, sai shugabanninmu suke mana mulkin da suka so. Idan muka haɗa kanmu muka gane cewa Bayarabe fa da Inyamuri kowa ɗan uwa ne, Bahaushe zai je kudu ya je kasuwancin shi baya tsoro. Inyamuri zai zo arewa ya zo ya kasuwancin shi baya tsoro. A lokacin za mu fahimci abin da ake cewa zaman lafiya. A lokacin da za mu fahimci abin da ake cewa zama mai kyau. Yaranmu za su tashi a cikin rayuwa irin rayuwar da muke cikin shi wahala, sai dai a ba su labari. Saboda haka mu haɗa kanmu saboda mu da yaranmu mu ji daɗi. Ƙasarmu ƙasa ne ta yare da addinai da yawa, ba ta yare guda ɗaya ba ne. Saboda haka mu haɗa kanmu sai mu gyara ƙasarmu. Barkanmu.
Said I'll come running